Matsalar tsaro da aka daɗe ana fama da ita a jihar Zamfara, musamman a yankunan karkara, sannu a hankali tana ci gaba da kunno kai a manyan garuruwa, ciki har da Gusau, babban birnin jiha. A baya nan dai 'yan bindiga sun addabi musamman mazauna unguwannin Damba da Mareri, inda sukan kai farmaki loto-loto tare da yin garkuwa da mutane. Ko a ƙarshen wannan makon sai da 'yan bindigar suka kutsa unguwar Tsauni da bayan NTA a nan Gusau, suka yi garkuwa da wasu matasa guda biyu.
Gaskiya abubuwan da babu daɗi. Yanzu haka ma a jiya, yanzu haka matata bata kwana gida ba, da kuma ta maƙocina duk basu kwana gida ba. So abubuwan gaskiya sun yawa.
Wani makwabcin mai bulu an ɗauki mata ne kwanaki, yanzu kuma ga wani har cikin gida an zo an cin mai. To muna kira da gwamnati da ta taimaka ta yi iyawayinta, sannan su ma al'umma su yi ƙoƙari wurin yawaita istighfari da hailala da komawa zuwa ga Allah, domin wannan abu bala'i ne wanda ya cimma kowa da kowa.
Wasu mazauna shiyar Tsauni sun bayyana buƙatar gina babban titin shiga unguwar da kuma kammala wasu rukunin gidajen gwamnati da ake tuhumar suna zama maɓoyar miyagu.
Wannan ma abu da an ka yi, insha Allahu da Allah ya kaddari titin ga gyararre ne, to da sai jami'an tsaro sun kai ɗauki, insha Allahu an taimaka an cece shi. Amma saboda hanyar ba ta da kyau, to shine ya kaddari ba a samu kai wannan ɗauke ba. Sun zo, amma saboda rashin hanya, to sai matsalolin ba su biya buƙata ba, an ka ɗauke shi.
Su kansu muna zargin ciki bandits ɗin suna iya laɓewa a ciki su cutar da mu. To muna kira ga gwamnati don Allah ta taimaka ta zo ta gyara waɗanga gidaje domin a samu wanda za a ba, ko Allah ya samu na samun sassabcin security.
Rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta dai ce tana sane da wannan matsala, ana kuma ɗaukar ƙwararan matakan shawo kanta. Jami'an hulɗa da jama'a da rundunar, SP Shehu Muhammad, ya ma ce tuni an kafa wani ƙaƙƙarfan kwamitin haɗin gwiwar jami'an tsaron sintirin dare a garin Gusau da kewaye da kuma kai ɗaukin gaugawa a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso.
Aikin wannan tim shine su kai ɗoki ga duk wani ƙorafi da aka samu a kowane lungu da saƙo na faɗin garin Gusau da kewaye, domin a ga cewa waɗannan 'yan ta'adda ba su samu cin karensu babu babbaka ba.
SP Shehu Muhammad to sai dai ya bayyana aikin masu tsegunta ma 'yan ta'adda bayanan sirri, wato informers, a matsayin babban ƙalubale ga samun nasarar wannan fafatuka.
Mafi yawanci za a ga suna tare da mutane, ana harkoki da su na kasuwanci, ana harkoki da su na zamantakewa da sauransu. Nan ne suke samun bayanai na sirri na mutane su dinga ba waɗannan miyagun mutane, su kuma suna kai farmaki ga waɗannan mutane, suna yin garkuwa da su.
Mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Ibrahim Bello, wanda ya bayyana a hilin masarautar akan ababen da ke faruwa yanzu haka a garin na Gusau, ya yi kira ga al'umma da su mara wa ƙoƙarin jami'an tsaro, musamman ta wajen taimaka masu da bayanan sirri kan 'yan ta'adda da masu tallafa masu.
Za a ba mu dama wadda muna iya yin abubuwa da yawa mu tabbatar da uwayen ƙasarmu sun gaya ma hakimansu, hakimai sun gaya ma masu unguwannan su a lura da mutanen da ke shigowa shige da hice.
Yanzu haka dai magidanta da dama sun ƙaurace ma gidajensu, musamman a unguwannin Damba da Mareri, saboda kuɓuta daga sharrin waɗannan mahara. Jamilu Ibrahim Gusau.